Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna In Ba Ni, wanda Maman Shakur ta rubuta mana. Ni kuma Mama Hanifa nike karanto muku shi, nike cewa ku sha sauraro lafiya. In Ba Ni, kashi na 24. Mami ta yi ɗan murmushi tana ƙoƙarin danna zuciyarta, ta kalli Hamida da kanta ke ƙasa, ta kama hannunta ta ce, "Tashi mu je ɗaki, kin ji daughter?" Kasa tashi Hamida ta yi a bisa. Kasa tashi Hamida ta yi saboda yadda jikinta yi wani irin freezing, sai da Mami ta ɗaga ta, jikinta ya sanyi iya sanyi, jin kanta take kamar ba ita ba. Bin Mami kawai take har Mami ta shigar da ita wani haɗaɗɗen ɗaki ta zaunar da ita, ta yaye hijabin jikinta ta ce, "Bari mu cire hijabin ki sha iska ko?" Gyaɗa mata kai ta yi tana ƙoƙarin mai da hawayen ciki. Mami ta linke hijabin ta ce, "Bari da je da kawo miki abinci, na zo na kira miki su mama da kaka ki gaisa da su ko, daughter na?" Sake gyaɗa ma mama kai ta yi a hankali. Mami ta juya ta fita daga ɗakin ta rufo ƙofar. Jingina jingina da bango Mami ta yi, ta lumshe ido tana dafa ƙirjinta. Ko ita maganganun Adda sun mata ciwo bare Hamida. Mami na fita, Hamida ta tashi da sauri ta buɗe ƙofar bathroom ta shiga. Ta rufo ta kife fuskar ta jikin ƙofar bayan ta fashe da wani irin kuka mai tsuma rai. Jikinta har wani irin rawa yake. Ita kanta bata san me ke damunta ba, but she just want Adil. So kawai take ta rungume shi. But ya tsane ta yanzu. Sai da ta ji sallaman Mami ta kwala mata kira yasa ta tashi ta kunna tap ta wanke fuskarta, ta share fuskarta da towel, idanunta sun yi ja sosai. Ta juya ta buɗe ƙofar ta fito kanta a ƙasa, ta ƙi bari su haɗa ido da Mami da ke ta kallonta tana observing yanayinta. Zama ta a ƙasa, Mami ta ajiye mata tiren abincin a gabanta, sannan ta zauna gefenta ta sa hannu ta kama hannun Hamidan ta sauke a jikin ajiyan zuciya. A hankali ta kira sunanta, "Amatullah." "Na'am, Mom." Hamida ta amsa da muryarta da ya ɗan shaƙe ba tare da ta bari sun haɗa ido da Mami ba. A hankali Mamin ta ce, "Everything will be fine, I promise you, kin ji?" Gyaɗa ma Mami kai ta yi. Mami ta miƙa mata iPhone ɗinta ta ce, "Gashi dan in kin gama ki kira kowa da kowa." Gyaɗa ma Mami kai ta yi ta karɓi wayan Mami ta ce, "I'm coming." Fita daga ɗakin Mami ta yi ta wuce ɗakin su Abid ɗin don ta magana da Adil. Sallama ta tare da tura ƙofar ɗakin. Abid kaɗai ta gani zaune kan kujeran da ke ɗakin da towel a waist, ya ɗaura laptop kan cinyar shi. Yana aiki, a gefen shi kuma ɗan ƙaramin cup ne na black coffee da yake sipping kaɗan kaɗan yana aikin. Kan gadon kuma Adil ne kwance sanye da white bathrobe yana bacci peacefully, dan daga fitowar shi daga wanka ya hau kan gadon tsabagen baccin da ke damun shi. Jin an buɗe ƙofa ya sa Abid ya ɗago kai suka haɗa ido da Mami. Hakan ya sa ya ɗan murmushi ya ce, "Mami na." Mami na hararar shi ta ɗanyi Mami na hararar shi ta ɗanyi ta ce, "Keep that system, ka tashi ka saka kaya kafin na ɓata ma rai. Ka san jikinka bai son sanyi ko?" Murmushi ya ɗanyi sai kuma ya ajiye system ɗin yana kallon ta a shagwaɓe ya ce, "Mami, na gaji ne wallahi, kewan kiwiyan neman kayan nake ji." Murmushi kawai ta shigo ɗakin ta hanyar wardrobe ɗinsu ta buɗe tana ƙoƙarin fito mai da kayan da zai saka ta ce, "Ba ka ƙi yin aure ba, da ma ba ma ka san a maka ba ma ka san a maka magana auren. Get ready, ba baka riga ka ga komai ba ma nan gaba har takalminka kasa ɗauka za ka yi saboda ƙiuya." Dariya ya janye cup ɗin kofi daga bakin shi ya ce, "Mami na, ai you are here, za ki nema min ko?" Zaro hanger da wani riga da wandon shi ke jiki baƙaƙe ta yi. Ta ɗan waigo ta watsa mai harara ta ce, "Eh, saboda an ce ma ban da aikin yi kullum sai nema ma kayan da zaka saka ko zan ta yi. Come on, taso ka saka kayan ka tada ɗan uwanka shi ma ya saka, ku wuce ku tafi masallaci. It's time for Maghrib." Tashi ya a hankali kamar zai kuka. Ya taho wurin gadonta, miƙa mai kayan ya karɓa ta ja kunnen shi. Ɗan ƙara ya ce, "Wash Allah mami, kin katse min kunne. Tukunna dai duk radda na ƙara kama ka kai wanka baka tashi ka shirya ba, ranar ne kunnen duka zai cizge. Na sa a maka pepper soup da shi." Ta sa a maka pepper soup da shi.
Ta saki kunnen ta juya ta fita daga ɗakin. Kamar zai kuka ya shirya tsaf cikin kayan, ya farfesa turare, ya shiga bathroom. Ya je ya yi hanging towel ɗin a hanger, sannan ya dawo yana kallon Adil da ke baccin shi bil haƙƙi, yana fitar da numfashi a hankali a hankali. Ƙarasowa yana kallon fuskar shi, yanda lips ɗin shi suka yi ja sosai kamar mai zazzaɓi. Hakan ya sa ya taɓa wuyan shi, jin ba zafi ya sa ya daka mai duka a cinya. "Hey rascal!" Buɗe ido kaɗan Adil da suka ɗan canza kala saboda bacci, ya ce, "Stop it bit, I'm sleeping." Hannun shi Abid ya ja yana murmushi ya ce, "Baka isa ba wallahi, time for Maghrib, tashi jo." Limshe ido ya yi a gajiye yana ɗan tura mai baki. Ƙara jan ƙafar shi Adil ya ce, "Kai fa miskili ne, come on, tashi mu tafi mosque, lazy ass dude." Tashi ya yi a hankali yana kallon Abid ɗin da ke mai murmushin ƙeta. Tashi tsaye da ƙyar yana dafa jikin bango. Abid ya ce, "Yauwa, je ka yi alwala, to bari na ciro ma kayan da zaka saka." Gyaɗa mai kai yayi ba tare da ya ce wani abu ba. Ya juya ya shiga bathroom yanayin yana jin ciwon ciki kaɗan kaɗan. Alwala ya ɗauro ya fito, kayan da Abid ya ciro mai irin na jikin shi ya shirya tsaf cikin su, ba ƙaramin kyau suka yi mai ba. Ba kamannin su ɗaya ya ƙara fitowa, kawai dai Adil look cooler than Abid. Kana ganin nature Adil from facial look zaka gane ba mai yawan son magana bane. Kana ganin nature ɗin Adil from facial look zaka gane ba mai son yawan magana bane. While Abid kana ganin shi kaga mai raha ga murmushi. Turare ya farfesa ya zura takalmi. Masallacin suka wuce. Bayan magariba suka fito suka yi gida ɗakin su suka wuce. Abid ne mai hira. Big Mom ce ta shigo ɗakin da sallama a tare da dukkansu suka kalle ta, murmushi ta yi musu ta ce, "'Yan biyun mami, ku zo, yaya na kiran ku." Tashi suka yi suka biyo ta, suka yi wani babban falo da baba suka yi wurin babban suka je babban falo inda Baba Suleiman ya sauka a ciki. Baba Suleiman ne zaune a haɗaɗɗen falon, sai mami da ke kan one seater ta kafe Adil ɗin da ido, kana ganin ta kasan tana cikin damuwa. Ɗayan kujeran Big Mom da ta ƙaraso ta zauna a kai kusa da mami, hakan ya sa Adil da Abid suka zauna a ƙasa. A hankali cikin murya can ƙasa irin na marasa son surutu ɗin nan Adil ya ce, "Gani uncle." Ɗan murmushi Baba Suleiman ya ce, "Masha Allah, magana nake so na yi da kai Adil. Baffa na Najeriya, dole a duk inda Baffa baya nan ne representing ɗin shi. Na san inda Baffa na nan dole shi ne zai maganan nan ba ni ba. And ban da haka dole ne discharging duties ɗina a matsayina na babba a family nan. Ina so na gyara komi kafin gobe. Dan gobe ni da Aisha muke so mu koma Najeriya, ku za ku zauna da mahaifiyarku har sai ta gama takaba sai ku dawo gida. Dama ciwon da ta yi ba na wasa ba ne ya sa muka haɗo ku duka muka taho da ku nan Egypt. Cikin yardar Ubangiji ita ta zo ta fara samun lafiya kamun ku." Hassan ya kira sunan Adil da ɗan kakkausan murya, alamun maganar da zai mai serious magana ce, hakan ya sa Adil ya ɗago kanshi ya ce, "Na'am uncle." Gyara zama Baba Suleiman ya ce, "Na so a ce gobe ne kafin mu tafi da safe, a lokacin kama ƙara samun lafiya da ƙarfin jiki da kuzari da komi ma zan ma maganan nan, amma dole ce ta sa dole na ma maganan nan a nan wurin a kuma yanzu, don ka gan mu dukkan mu nan we cannot stand hatred ɗinka ma Amatullah, wato Hamida, ko dan yaya ne, we can't stand it." Baba Suleiman ya faɗa a ɗan zafafe. Ɗan lumshe ido Adil ya buɗe ya mayar da kanshi ƙasa jin an kira sunan yarinyar ɗazu ɗin nan. Gyara zama Baffa ya ce, "Dukkan mu nan we were shocked to see yanda duk ka san mu ka kuma gane mu. I guess ikon Allah ya sanya hakan, ya karɓi addu'ar mahaifiyarka kuma da ta sha yi ma Adil. You have been sick tun daga ranar da aka haife ka, ma'ana shekaru 30 da suka wuce na baya da ɗayan watanni." Labari ya shiga ba ma Adil na tun lokacin da aka haife shi da komi da komi da Abi ya yi da auren shi da Hamida da komi har zuwa yau da ya warke. Ya ƙara Sannan ya ci gaba da cewa, ba za mu taɓa zaunawa and sit back mu kalle ka ka wulaƙanta yarinyar da iyayenta suka mana halacci, suka dubi condition ɗinka ba tare da sun kawo komi ba, suka baka aurenta dan dai ka samu lafiya sabida tarin jini da ka dinga yi a lokacin. Bari ka ji na faɗa ma, ka gani na Hassan, ko ni ba zan zauna na ba ma mahaukaci ‘yata ba inda ina da shi ba. Ina ji ina gani iyayen Hamida sun ma wannan family abin da har gobe har jibi ba za mu taɓa mantawa ba, and ba za mu taɓa yarda ka wulaƙanta musu ‘ya ba, ka wulaƙanta amanar mu ba da muka karɓa da hannu bibbiyu. Na san all this labari ya taho maka wani iri wani iri, it will take time kai everything a brain ɗinka and accept everything, but ba mu da lokacin nan. This girl stay with you and ka kula da ta kula da kai Adil, sabida kai har koranta sai da aka yi daga gida. Daga baya baban Ra'is yake ban labarin bayan mun je gidansu, mahaifinka ya kusa kashe ta, ya shaƙe ta. Ko a nan kaɗai she had the chance ta faɗa ma iyayenta, amma bata faɗi ba duk da marin da zagin da ta sha a wurin shi, but still ta zauna da kai. Yanzu Adil yarinyar haka, yanzu Adil yarinya haka, yarinya ta gari mai natsuwa da hankali ga ilimin addini da ka samu a matsayin mata ce za ka ji sauƙi ka juya ma baya babu ko kalmar godiya iye? Baba Suleiman ya yi tambaya a sanyaye yana karkaɗa ƙafa yana kallon Adil ɗin babu alamun wasa akan fuskar shi, yana jiran amsa. Ɗan lumshe ido Adil ya yi, zuciyar shi ne mai zafi sosai, yana jin wani irin sadness da ba zai iya bayanin irin shi ba. Kana ji, kana ji na? Ka yi min shiru Hassan, ka bani amsa. Dan buɗe ido Adil ya idanun shi ya ja sosai, ya kalli Baffa da muryar shi da ta ɗan shaƙe ce, "Uncle, ban son." Kar ka fara faɗin kalmar nan Adil, kar ka kuskura, Baba Suleiman ya faɗa cikin zafi yana buga hannun kujera. Mami ma ta watsa ma Adil ɗin mugun kallo, hakan ya sa yi shiru. Ya saukar da kan shi ƙasa. Baba Suleiman ya nuna shi da yatsa ya ce, "Ka daina ganin muna son ka, muna nan nan da kai. In har kan Hamida ne, gabaki ɗayan mu nan wallahi sai mun juya ma baya. Ba ka son ta kake so ka faɗa min? Wallahi ko za ka kwana 100 kana faɗin haka ba za mu yarda ba. Ba za mu taɓa yarda ba Hassan. Don ka so Hamida tun baka hayyacinka, tun baka san komai ba waye, tun baka san kai waye ba, tun ƙwaƙwalwarka na ta yara. Ka so ta tun kafin ma ka fara ganin ta, so check yourself. Son ta na nan tattare da kai, yana cikin zuciyarka, ka binciko shi a duk inda ya shiga. The love you have for Amatullah natural love ne da ban jin zai taɓa mutuwa mantawa a ranka. You don't accept us manya da mu zuba maka ido kai abin da za ka yi ba. At the end of the day mu maida musu da Hamida gida, mu ce ma iyayenta ka warke ne shine kaga baka son ta ka rabu da ita. Ta yaya ma hakan zai faru? Eh, ka maida mu ƙananan yara, ka maida mu ƙananan yara ne? Ka gama musu da ya ka cuce ta, yanzu ka tashi ka ce baka son ta? Allah na tuba, what if rabo ya shiga ya riga ya shiga tsakaninku? Dago kai Adil yayi ya kalli Baba Suleiman dan sosai zuciyar shi ta tsinke da maganganun uncle da ya tsaya da yatsa Baba Suleiman ya nuna shi ya ce, "Ka tattara ka wuce daga nan zuwa ɗakin ku can. Mamarka ta riga ta kai ta part ɗinku can ɗayan ɓangaren da ɗazun nan da muka tafi mangariba don masu aiki sun gama gyara part ɗin. Ka bar ma Abid ɗakin shi don kai ba gwauro ba ne, kana da iyalinka. Kar ka sake ka cutar da yarinyar nan. In ka cutar da ita muka cutar da Adil. Ka riƙe wannan a ranka. Allah ya sanya muku albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ya maganar mu kai kuma?" Ya magana yana kallon Abid da kanshi ke ƙasa. Da kai nake. Ɗago kai Abid ya ɗan sosa kai ya kalli Mami, harara Mami ta watsa mai. Hakan ya sa ce, "Very soon, uncle." Gyaɗa mai kai Baba Suleiman ya ce, "Na baka nan da mamanku ta gama idda. Da zaran kun dawo Najeriya, in baka fito da shi ba za mu fitar ma da shi ne. Ga dai ɗan uwanka nan, kwanan nan za mu zo suna." Ya magana yana dariya. Shiru Adil ya yi feeling sad sosai. Tashi Baffa ya ce, "Ku wuce mu tafi masallaci."
Kana dawowa straight to part ɗinku, don matarka da mijinta za ta kwana, ba za ta kwana ita kaɗai ba. Tashi suka yi duk suka fita daga ɗakin. Adil bin su kawai yake, amma kan shi yayi mugun zafi. Hawaye Mami ta share, hakan ya sa Big Mom matsowa kusa da ita ta ce, "Wai ba kin min alƙawarin daina kukan nan ba eh Maryam?" Girgiza kai Mami ta ce, "Na ɗauka matsalolina sun kau, sai farin ciki yanzu da kowa ya sami lafiya. Jibi abin da Adil ya zo da shi kuma yaya? Yaya zan yi idan ya dage bai son Hamida? My heart cannot take that. Ban san ya rabu da yarinyar nan, idan yi haka ya cuce ta sosai. Mun cuce ta sosai yaya. What if abu ya shiga tsakaninsu da yaya? Baki ga yanda yake shishshige mata ba a lokacin? And it's possible abu ya shiga tsakaninsu. Duk da yana abu kamar yara, ai zai iya komi ko yaya? Yanzu so yake ya mai da yarinyar mutane bazawara. Ya zan yi da raina? Wallahi na gaji da komi, zuciyata ne min zafi sosai." Zan hannu Big Mom ta ɗaura mata akan baki ta ce, "Take it easy, don't think much. Auren Adil da Hamida har jikokinsu za ki gani. Trust me, it's real love, baya taɓa mutuwa, sai dai ya bacci ko ya daskare. Shi soyayya da kike gani kamar kakidi ne wani zubin. Time will hit dead love. Ki ga soyayyar ta tashi daga baccin da take yi. Don't be weak. Baki ga yanda yaya ya mai zafi zafi ba? Baki ga ya kasa cewa komai ba? Ke ma haka zaki bi shi, in kika yi mai sanyi ne zai yi abin da ya ga dama. Hot hot zaki bi shi da Adil. Komai kika sani ki dinga saka Hamida na yi, just ta yanda zaki haɗa su magana kuma suna tare ko da yaushe. Ki koya mata kissoshi na mata. Za ki gani nan da 'yan kwanaki kaɗan za ki ga wonders. Ba dai namiji ba ne, dole zai shigo hannu, balle ma Hamida yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa." Gyaɗa mata kai Mami ta yi ta ce, "Shikenan yaya." Sai wuraren 9:30 suka shigo gidan da Uncle da Abid ne kawai ke fira, bin su kawai yake don kan shi gabaki ɗaya a dagule yake. Hanyar sashen su Baba Suleiman ya nuna mai, ce, "Wuce wajen matarka, sai da safen mu. Ka kula da ita." Kallon Bid ya yi kamar zai kuka, shi ma jikin Abid ɗin sai ya yi wani irin sanyi, zai mai magana. Ya juya da sauri ya yi sashen, buɗe ƙofar ya shiga falon. Ɗakin ƙamshi sosai, komi na ɗakin off white, ko ina a gyare. Zama ya kan kujera ya kwanta yana lumshe ido saboda ciwon da cikin shi ke mai. Sai da ciwon ya ɗan lafa sannan ya buɗe idon yana kallon saman ɗakin yana tunani. Duka maganganun da Baba Suleiman ya faɗi mai na abin da ya faru da shi a baya. Wasu hot hawaye ne suka gangaro daga gefen idanun shi. Iska ya furzas mai bala'in zafi. Lumshe idon ya kafin a hankali ya buɗe ya ce, "Abi, Abi." Sake lumshe ido ya yi, wasu sababbin hawayen suka ƙara fitowa. A hankali ya kai hannu ya share hawayen yana ƙoƙarin lallashin kanshi da yi ma kanshi wa'azi. Yes, I have wasted 30 years of my life. I have lost those 30 years. Amma duk da haka he is grateful, alhamdulillah, da Allah ya dawo da shi normal. Kamar kowane ɗa namiji at this phase of life, komi ƙaddara ne. So ya ɗauki wannan as ƙaddara and insha Allahu daga yau zai rufe chapter past ɗin shi ya buɗe sabon life daga yau. Dan sabida ko Abi da ya mai haka, ina yake yau a duniya? Ba shi, ya rasu. So it is time to start afresh. Sake share hawayen yayi tare da fitar da iska. Daurewa kawai yake, dauriya irin ta maza. A hankali ya ɗaga kai ya kalli agogon bangon ɗakin da idanun shi da suka yi lema-lema. Ƙarfe kusan 12 saura ya gani na dare. A hankali ya miƙe tsaye daga kujera ya ɗaura hannun shi akan cikin shi. Jin cikin ya sake murɗawa, hanyar corridor yayi yana tunanin dole ya je ya ga doctor gobe don he don't feel okay at all. Hannu ya ɗora akan handle ɗin ƙofar ya buɗe. A hankali ya buɗe ƙofar ya sallama can ƙasan maƙoshi. Ɗakin na wani cool ƙamshi mai sanyaya rai sama da na falo. Ga sanyin AC, wutan ɗakin a kunne. Hamida ya hango kan gado tana bacci, ta kudindine blanket ɗin jikinta da ta rufe da shi. Ya ɗan zamo ya tsaya akan cikinta. Pink spaghetti hand rigar baccin da ta sa ya bayyana, ya kwanta a jikinta sosai. Ta cusa gashin kanta cikin net. Hulan net ɗin ma ya ɗan zamo baya, gashin gaban gashinta sun kwanta. Ta yi haske sosai tana baccinta, fuskar ta look so innocent. Shigowa ya mai da ƙofa ya rufe.
Ya jingina da ƙofar tare da rungume hannun shi akan ƙirji. Ya ci gaba da kallon ta baya ko kyaftawa. A hankali ya fara tafiya har ya ƙaraso jikin gadon yana kallon ta. Tsayawa yayi akan ta yana kallon ta kamar wanda aka aiko ya zo ya kalle ta ya bada rahoto. Kamar ta ji a jikinta ana kallon ta, ta buɗe ido a hankali da ke cike da bacci. Wani mugun kallo ya watsa mata ba tare da ya ce mata komai ba. Faɗuwa gaban ta yi sosai, da sauri ta tashi ta bar sosa idon da take yi cikin baccin. Jingina ta yi da bangon gadon tana kallon shi, ƙirjinta na bugawa. Tana zaro manyan idanuwanta don sosai ta ji tana shakkan wannan new Adil ɗin, tunda ta lura bai da mutunci, bai da kirki kuma. A hankali ta saukar da idanunta ƙasa don kasa jure mugun kallon da yake mata ta yi. Da manyan lulu eyes ɗin shi ta riƙe blanket ɗin da ta rufa da shi gamgam kamar har whole life depend on it. Yatsunta na rawa don gyara muryar shi yayi kafin cikin cool voice ɗin shi, yana kallon ta ba tare da ya janye idanun shi daga kan jikinta ba, ya ce, "An ce ke matata ce." Ya magana yana kallon ta, yana kallon yadda yatsunta ke rawa kamar wacce aka maƙala ma electric shock. Dan furzar da iska ya ce, "I have a very sad past. Anything da ya danganci past ɗina, I hate it. Ba zan taɓa iya rayuwa aure da ke ba. Kar ki sake ki ƙara kiran kanki da matata. In as much as I'm concerned, ban da mata. I give you daga yau zuwa gobe. Just tell me me zan miki, in ma biyan ki zan yi, I will do it. Just anything, kuma ko ma menene zan yi just to get you out of my life. Please tashi ki fita daga ɗakin nan. I want to sleep." Da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi, hawaye sun taru a idanunta sosai dan maganganun da dan maganar ta mugun dakanta. Limshe ido yayi ganin yadda eyes ɗinta ke shining, murya can ƙasa ya ce, "If possible ma ki fita daga sashen nan. I don't want you to sleep around inda nake. Ban son ganin ki at all." Wai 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 wai, turƙa shi. To masu sauraro, nan da ya kama na ga ya kamata in dakata, saboda haka sai ku biyo ni domin ku ji ci gaban labarin idan Allah ya kai mu. Ni Mama Hanifa nake cewa sai mun sake haɗuwa.